Zuri'a Biyu, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 18. A littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata ne da inda ƙarfinta ta saka mishi ta ƙwace aljihun nashi kafin nan ta hankaɗe shi ta ce, "Har ma ka isa ma in yi magana ma ka ce ga inda ma za a yi? Ka ma manta matsayinka na mai gadin gidanmu? Buɗe min gate yanzun nan kafin nan ma in fasa ma baki." Jiki na rawa ya buɗe mata gate ta fice a guje. Ita da kanta bata ma san inda ta nufa ba. A littafin da ya gabata a baya kaɗan a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya kawai kai tsaye. Shamsuddin da ya fito tun lokacin da Fa'izan ta kira shi suka haɗu a inda ma ta ce su haɗu. Yana shiga mota ta nufi L&Z Alu Venue, wani haɗaɗɗen wajen shaƙatawa ne suka samu waje suka zauna. Fa'iza sai kallon shi take tana ta murmushi cikin farin ciki. Abinci ta yi musu oda suna ci suna taɓa hira a hankali. Mintuna zuwa mintuna ta kalle shi ta yi murmushi. Ba ƙaramin so take wa Shamsuddin ba. Yau dai kan ta yanke shawarar sanar da shi kawai. Bayan ma sun gama cin abinci suna hira ta ce, "Shamsuddin, dama akwai magana da nake buƙata mu yi," amma sai kuma ma ta yi shiru. Zuba mata ido yayi don ya riga da ya san ma abin da za ta ce, addu'a kawai yake kar ya kasance hakan ne. Wasa take da zoben hannunta cikin kunya, da ƙyar ta buɗe baki a hankali ta ce, "Shamsuddin, na san ka san abin da nake nufi a kanka tun ba yau ba, kawai dai kana waskewa ne." Ajiyan zuciya ya sauke ce, "Fa'iza, ban sani ba." Ta sauke kai ƙasa ta ce, "Ina son ka Shamsuddin, tun ranar da na fara ganin ka na kamu da matsananciyar ƙaunar ka, na nuna maka na ga kayi burus da ni. Ban sani ba ko ni ɗin ce ban maka ba. Ka yi haƙuri, na san ma bai kamata ma a ce na gaya maka ba, amma kan ba yadda na iya, soyayya ya riga da ya fi ƙarfina." Sai ga hawaye yana zubowa daga idanuwanta shar. Paris tun da ta fito ta fara bin wajajen hutu tana neman su Farida. Wajaje aƙalla ba ƙasar ba biyar ta je bata gansu ba, kamar ma za ta koma gida sai ta tuna da Alu. Akwai wani sabon wajen da aka buɗe ta kasa a can ta ƙasa. Ta tuna ta kasa tunawa, ta ma kasa tuna sunan wajen. Duk ba da haka dai ta juya akalan mota ta zuwa wajen. Tun kafin ma ta yi fakin ta hange su a can gefe sun keɓe kansu suna ta magana. Gabanta ne ya hau dukan uku uku, ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku," saboda irin bugawan da zuciyarta ke bata san ko na menene ba. Jikinta har rawa yake, ta ɓalla murfin mota ta fito da sauri sauri gudu gudu ta isa inda suke. Da isowanta ta ɗaga Fa'iza ta tsinka mata wani lafiyayyen mari. Cikin gigita Fa'iza da Shamsuddin suka miƙe a tare. Ganin Paris a gabansu ya matuƙar ba su mamaki. Shamsuddin ya taƙarƙare shi ma ya wanka mata mari ya tankaɗe ta. Can gefe ta faɗi, zuwa lokacin hankalinta gaba ɗaya ya tafi wani wuri daban. Nan ma 'yan wajen hankalinsu gaba ɗaya ya dawo kansu, ya nuna ta da yatsa cikin zafin rai ya ce, "Wai ke dole ne? Na ce ba na son ki, ba na son ki. An taɓa yin soyayya dole ne? Ban son ki, ki ƙanwarki nake so." Ya nuna Fa'iza, "Sai ki abin da za ki. Ni na fi ƙarfin in yi soyayya da jakka mara tarbiyya irin ki." Ya kama hannuwanta. Ya kama hannuwan Fa'iza suka bar wajen. Paris na wajen cikin takaici ta bi su da kallo har suka bar wajen motansu suka tafi. Waɗanda ke wajen ne suka tsaya kallon ta, wani ma'aikacin wajen ne ya ƙaraso da sauri don ya taimake ta, yana kama ta ta miƙe kafin nan ta hankaɗe shi gefe ta ce, "Uban waye ce ka taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka, wawa kawai?" Sororo ya tsaya kallon ta cikin mamaki, shi da ya zo taimaka mata. Ya ce, "Baiwar Allah, daga taimako? Uban waye ya nemi taimakonka? Ka har ma ka isa ma ka taimake ni ne? Wawa kawai, talakan banza." Ta bar wajen. Mutanen da ke gurin suka yi ta mamakin hali irin nata, kowa na faɗan albarkacin bakin shi. Da gudu ta koma gida cikin baƙin ciki tana tunanin abin da za ta yi ta huce. Tana yin fakin ta shigo cikin sauri za ta nufi ɗakin Fa'iza don ta ga motanta a waje. Wasu mutane ne ta gani guda uku a falo suna sanye da kayan inyamurai da sanda a hannu, kowannensu da jan hula. Babban cikinsu yana ganin shiganta ya miƙe ce wa ɗayan, "Is she the one?" Wani dattijo kyakkyawa ya ɗaga kai alaman ita ce. Wanda ya yi tambayin ya ƙarasa wajenta da sauri ya rungume ta ya ce, "My daughter, I'm very grateful to see you." Paris ta hankaɗe shi ta zabga mishi mari tare da nuna shi da yatsa ta ce, "Who the hell are you?"
Akan me zaka taɓa ni da hannunka masu datti masu wari? Waye kai? Tsoro da mamaki ne ya bayyana ƙarara fuskan wanda ta mara, haka wanda ma suke zaune a gefe gaba ɗaya suka miƙe. Ran wanda aka mara a ɓace, jikin shi har rawa yake, take annurin fuskan shi ya kau, ya murtuƙe fuska kamar bai taɓa dariya ba. Da ganin shi ka san mugu za a yi a wajen. Ta juya ta ga gaba ɗayansu ita suke kallo, ta ɗauki kwaf ɗin da aka zuba juice mai sanyi ta watsa wa sauran biyun da ke gefe, ta ce, "Uban me kuke kallo? Kuka zuba min ido kamar mamayu?" Wani kwaf ɗin ta kuma ɗauka cike da juice ta watsa wa wanda mata mara. Ta yi ɗakin Daddy don tambayan abin da ya kawo waɗannan baƙaƙen arnan gidansu da yamma haka. Tana dosan ɗakin ta ji shashsheƙan Momi tana cewa, "Na shiga uku, na lalace, ya zan yi da rayuwana? Ina zan shiga ni Amina? Ya Allah ka ɗauki raina in huta da ganin wannan baƙin ranar a rayuwana." Daddy ma kukan yake yana cewa, "Amina, take this easy. I know how to handle them. Kar yaran nan su fahimci abin da ke faruwa." Cak Paris ta tsaya tana sauraron abin da suke cewa, zufa ne kawai ya karyo mata, ta buɗe ƙofa da ƙarfi. Wannan shafin gaba ɗaya suka juya a firgici suka zuba mata ido, ita ma su take kallo. Ta ƙaraso cikin ɗakin ta ce, "Daddy, kukan me kuke haka? Ban taɓa ganin ka kana kuka haka ba. Hope dai ba biye wa Momi kai ma kai ba kana taya ta kuka. Don Allah ka share hawayenka, ina son mu yi magana." Sanyi suka ji a cikin ransu da Paris ba ta yi zancen abin da ta ji suna faɗa ba. Ta saka hannuwa ta fara share wa Daddy hawaye, yayin da ko kallon inda Momi take ma bata sake yi ba. Kallo suka bi ta da shi cikin mugun mamaki, hali irin na Paris. Bayan da suka iya haka dai suka daure suka haɗe kukan, amma Momi tana yi na zuci, sai sauƙi ajiyar zuciya take akai akai, yayin da zuciyar take tsananta ciwo da bugawa. Sanda ma ta tabbatar da Daddy ya share hawayen shi duka kafin nan ta zauna a gefen gado ta ce, "Daddy." Fitsari ne ya matse ta kamar ma wata ƙaramar yarinya. Ta tashi tana tsalle ta ce, "Wash Daddy, fitsari, na manta na sha, wayyo Allah fitsari." Tana yi tana dafe mara. Hajiya Amina sai kallon tausayi take mata, ita kuma ko kallon uwar ma bata ishe ta ba. Da sauri ta yi hanyar bayan gidan ɗakin za ta buɗe ɗaki, ta ji shi a rufe, amma key ɗin na ciki. Can kuma ma ta fasa shiga, ta nufi ɗakinta da gudu. Ai da sauri da ganin fitan da Momi ta raka ta da ido. Ta dawo da kallon ta gun mai gidan ta ce, "Alhaji, ya kuke ciki?" Cikin sauri kar Paris ta dawo ya ce, "Mun yi magana da su na fahimta, na ce musu zan ba su naira miliyan 20 su bar zancen gaba ɗaya har abada. Shi chief ɗin ya ce a ƙara ya yi kaɗan, shi ne ma na ƙara musu naira miliyan 5 ya zama miliyan 25. Sauran 'yan uwan sun yarda, ko yanzu ma na sallame su. Ko yanzu na sallame su za su tafi. Na bar su ne dai su ci abinci kafin nan in kama musu ɗakin da za su kwana. Shine Emeka. Emeka dai ya dage sai ya ganta. Na yi roƙon duniya ya ce yana son ganin gudan jininsa. Yanzu tun da ya ganta, tun da ya riga da ya ganta, zan sallame su yanzu. Na gaya miki ki yi haƙuri, ki daina damun kanki. Babu abin da kuɗi ba zai iya ba. In kana da kuɗi ko mutum sukutum kake buƙata za ka same shi, kowane iri kake so kuwa. Please dan Allah ki share hawayenki, ki kwantar da hankalinki. In ba so kike yaran nan su fahimci wani abu ba, musamman ma Fa'iza, kin santa da lura, ba irin Princess ba ce wanda bata damu da komai ba." Mummy ta share hawayen fuskanta da bayan hannuwanta ta ce, "Ba za ka gane abin da nake ji a zuciyana ba ne. Mutanen nan ba sa da mutunci tunda suka gano gidan nan ba ma da kwanciyar hankali, musamman ma da suka gane ba ma son a ji maganan ƙarshe su yi ta ƙoƙarin ganin suna treating, suna ta jujjuya maganan kenan har abin da ba a so ma ya faru. Na shiga uku ne Amina, wannan baƙin rana, wannan wani irin baƙin rana ne a rayuwata. Da ma Allah ya ɗauki rayuwana ya fi min ganin wannan bala'in. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kamo ta Alhaji ya yi rungumo ta don ganin inda take shiɗewa kamar za ta suma. Paris ta gama fitsarinta ta fito, tsayawa ta yi tana ƙare musu kallon raini, yayin da su kuma suka haɗu waje ɗaya suna magana a hankali alaman shawara suke. Ta keɓe baki ta ce da Turanci, "Wai uban me kuke yi a nan ne? In kun zo maula ne tunda dai kun ci abinci, me kuma kuke jira?" Ta koma ɗaki ta ciro kuɗi, aƙalla ba a ƙasar ba zai kai 10,000, ta watsa musu ta ce, "Ga dai abin da ya kawo ku ko, sai ku miƙe ku bar mana gida." Wani kallon tsana wanda ta mara yake mata, fuskan nan kamar ma bai taɓa dariya ba ya fito a asalin baƙin kahirin shi mara ɗigon imani. Me kake min wannan kallon kamar ma tsohon maye?" Ta faɗa tana hura hancinta. Za ka daɗe kana yi.
Zaka dake ni ne? Waya, zo ka taɓa in ka isa, stupid. Ta watsa mishi yawu a fuska, ko sharewa yawun ma bai yi ba saboda ɓacin rai. Ta koma ɗakin Daddy. Daddy ta ga dai yadda ta ga Daddy ya rungumi Mommy, sai ta ji gaba ɗaya kishi ya ɗirar mata. Haka kawai ta ji haushin Daddy na rarrashin Mommy, bayan ma ita kaɗai ya kamata ya yi wa irin wannan rarrashi. Ta ƙaraso ɗakin ta ce, "Haba Mommy, me kike haka ne kamar ma wata ƙaramar yarinya? Please stop that. Wannan ai abun nan ne." Yadda take yi da baki kamar ma ta ga something wanda bai da kyau. Yawa, wai me waɗancan baƙaƙen arnan ke a gidan nan ne? Tana nuna falo. Bin hannunta da kallo suka yi su dukkaninsu. Daddy ya haɗe yawu da ƙyar ya ce, "Princess, business partners ɗina ne." Ok. Daddy ya haɗe yawu da ƙyar ya ce, "Princess, business partners ɗina ne. I hope dai kin gaishe su ko? Baki nuna musu irin halinkin nan ba da kika saba." Oh, wannan rubutun namu ko ni ne mai karatun ne ban gane ba ne, ba na ganewa ne nake ta kwaɓa na oho. Mu je dai. Ta nuna ƙirjinta da yatsa ta ce, "Ni in gaishe su? Allah ya sauwaƙe, sai ka ce wacce ma aka tsinewa. Na dai musu rashin mutunci babban ciki don ma baki da ido." Ina shigowa ya wani runguma na. Ni kuma kawai na yarfe mishi mari don ma in nuna mishi mu musulmai ne ba kafirai ba. Shegen tsoho da wani tsamin jikin shi zai taɓa ni. Tir, Allah ya isa, don ma ya cuta ya gama cuta ta wallahi. Ido suka zaro dukkaninsu cikin tsoro. Daddy ya ce, "Princess, mari kuma? Wannan tsohon kika mara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mummy ta ɗora hannuwa a kai ta fashe da kuka ta ce, "Inna lillahi, Farida kin kashe ni, kin tona min asiri da Ubangiji na ya rufe min. Na shiga uku na lalace. Farida, banzan halinki ya jefa mu a babban masifa gaba ɗayan mu. Kin cuce ni, kin cuci kanki. Kin san abin da kika yi kuwa? You have made the biggest mistake of your life. Kuma wanda ma ba za ki taɓa gyarawa ba har abada. Wayyo Allah babana, wayyo Allah, ka ɗauki raina ya Allah. In huta da ganin wannan baƙin ranar." Ta kwanta ƙasa tana juyi yayin da zuciyarta ke mata zafi kamar ana hura mata wuta. Fa'iza ce ta shigo falon da sallama daga cikin ɗakin. Dama tun da ta dawo ta shige ɗaki ta kulle ƙofa don ta san yau kan za ta dako a hannun Farida. Tun shigowar Paris hankalinta yake matuƙar tashi, tana ta leƙinta ta window, sai kuma ma ta ji shiru bata zo nata ƙofan ba. Kuma ma bata ji tana ƙwala mata kira ba. Da ta ji shirun yayi yawa ne ta fito don tabbatarwa ko lafiya. Ganin mutane a zazzaune ta yi, hakan ya sa ta ƙarasa wajen su a hankali, ta sunkuya har ƙasa ta gaishe su a mutunce. Ƙaramin cikin mutanen, Emeka, ya zuba mata ido na wani lokaci kafin ya ce da Turanci, "Ke ce Fa'iza kanwar Farida?" "Yes sir." Ta bashi amsa cikin girmamawa. Kallonta yake cikin mamaki yanda halin su ya bambanta. Ya shafa mata kai kamar ma inda suka saba a culture ɗinsu. Ya ce, "Bless you, my daughter." Fa'iza ta saki murmushi ta ce, "Thank you so much, sir. I really appreciate." Ta miƙe za ta tafi, ta jin ta danko juice da Paris, jin ta taka juice danko da juice da Paris ta zuba musu. Ta kalli wajen, sai kuma ta shiga kicin ta ɗauko mopper da bucket ta goge wajen da kyau ta ce, "Sorry, abu ya zuba, ban sani ba. Da tun ɗazun ma an goge." Ganin jikinsu da jirwaye-jirwayen zaƙi yasa ta ƙare musu kallo duka, tana tunanin ya aka yi ma dukkaninsu a jiki haka. Babban cikin da yake ta kallonta tun fitowanta ya ce, "Never mind. Yayarki ce ta zuba mana." Buɗe ido ta ce, "God, Farida, why, why?" Ta fara ba su haƙuri on behalf. Gaba ɗaya sun ma ji daɗin inda Fa'iza ta tarbe su. Tana barin wajen suka ci gaba da kuskus ɗinsu har ma da zancen Fa'iza a ciki. Ran Fa'iza ya ɓaci sosai har ta mamanta da tsoron da take ji. Ɗakin Daddy da ta jiyo maganar su a hankali ta shiga da sallama. Ganin halin da iyayen nata ke ciki ya tsorata ta, ƙarasawa wajen Mummy da gudu ta kamo ta tana ƙoƙarin saka kanta a cinyarta. "Mommy, what is it? Daddy, me ya same ta? Me ya faru?" Ganin kallon da suke wa Farida ya sa ta miƙe ta riƙe ƙugu ta ce, "Farida, anya ke mutum ce? Wai ba za ki bar baiwar Allah ta samu peace of mind ba? Sai kin kashe ta? Hankalinki zai kwanta? Me laifinta dan ta kawo ki duniya? Shine kaɗai laifinta? Baki san haƙƙin uwa ba? Amma ba laifinki ba ne tunda dai ba Islamiyya kike zuwa ba, amma ki sani hawayen da take zubarwa a kanki babban masifa ce. Ki yi wa kanki faɗa tun kafin duniya ta juya miki baya, ki zo kina da na sani mara iyaka." Farisa ta kuma wuyan Fa'iza ta ce, "Kin san ina da cikinki ko?
Da ke na dawo zan yi maganin ki, dama na tsaya kashe wani wutan ne kafin in dawo kanki. Faiza ta buge hannunta da ƙarfi ta ce, "Sake ni, wacce ma bata san darajar manya ba. Ga baƙi can a falo na same su, kin juye musu juice a jiki dukkaninsu uku. Wai ina ma za ki je da izgilancinki da wulaƙancinki ne? Wata rana wallahi za ki yi wa wanda ya fi ƙarfinki a lokacin da zai zama wallahi ba kya da lokacin kuka. A lokacin zai zamana babu lokacin yin hawaye." Paris ta wanke Fa'iza da mari, iyayen nata kallon su kawai dai suke yi, jin Paris ta zuba wa baƙi har da juice a jiki. Momi kukanta ɗaukewa yayi cak. Suka zuba wa juna ido take kuma suka yo falon da gudu cikin fargaba. Momi na zuwa ta zube gwiwoyinta biyu a ƙasa tana shashshekan kuka ta fara ba su haƙuri. Daddy ma kama kafan Chief yayi yana ta cewa, "My brother, I'm so sorry for what happened." Mutumin ya ɗago kai, ganin sauyin da fuskan shi yayi ya sa both Mommy da Daddy cikin mugun faɗuwar gaba. Zuba musu ido suka yi cikin tsoro. Chief ya ce, "Please hold it there. Tun da nake ba wanda ya taɓa cin mutunci na kamar inda yarinyar ta yi mini. Don haka she must pay for it. Dole mu koya mata hankali, ya kamata ta gane waye mu kuma me matsayin mu, ko don gaba ta daina wulaƙanta mutane haka. Don da alama ba ku bata tarbiyya kamar 'yar uwarta ba kenan. Kun nuna son kai ko?" Fa'iza da Farida ganin iyayensu sun fita da gudu ya sa su ma suka fasa musu baya, suka rufa musu baya. Suna ganin duk abin da ya faru kuma suna saurara. Farida ganin inda ya fiffi idon shi ya fito yana wa iyayenta masifa ya sa tsohon ya kuma ba ta haushi, take ta ji ta mugun tsanan shi, za ta iya kashe shi in ta samu hali. Bata san ma me yasa suke ɗaga mishi kallon, daga kallon farko ma ta ji tsohon ma bai kwanta mata ba. Ta ƙaraso kusa da mahaifinta ta ce, "Daddy, who are they?" Tana nuna su da yatsa irin na wulaƙanci da raini. Daddy ya ce, "Princess, get inside, I will come and meet you there." Paris ta riƙe ƙugu tana musu kallon banza. Momi da ke kan gwiwanta ta rarrafa zuwa wajen ɗayan, ta haɗe hannuwanta waje biyu ta ce, "Uncle, I'm so sorry, please help me. Beg Chief. It was a mistake. She is a small girl. We are sorry. Please." Shiru dukkaninsu suka yi, ba wanda ya amsa musu. Daddy ya ɗaga kai ya kalli su Farida, sai ya gani ashe Fahad ma ya iso wajen, basu ma san ma da zuwan shi ba. Ya ce, "Dukkaninku ku koma ciki ku jira mu a ɗayan falon." Can dai yanda ya yi maganan ba wasa shi ya sa har da Farida suka je inda aka ce su je ɗin. Zama dukkaninsu suka yi cikin jimami, banda Paris da haushin mutanen ta ƙara ya ƙara cika ta. Sai cika take tana batsewa kamar ma za ta ci babu. Fahad ya matso kusa da Faiza ya ce, "Faiza, me kika lura da mutanen nan? Me yasa Daddy da Mommy masu rikice tun zuwan su? Anya babu wani ɓoyayyen abu tsakanin su? Ni fa ina tunanin wani abu very bad about to happen. Ki ga fa inda Daddy fa ke kama kafan ɗaya yana magiya. Me zai sa Daddy ya yi haka bayan kuma akwai abu babba gaskiya. What will that be?" Ya zuba wa Fa'iza ido. Fa'iza kuma gabanta ne ke tsananta faɗuwa, tana ƙoƙarin haɗa wasu abubuwa da ke cikin kwanyanta tun tana yarinya. Dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa?" Fadi ya zauna a ƙasa dirshan ya lankwasa kafan shi ya ce, "Me kike tunani, Fa'iza?" Kuka Fa'iza ta fashe da shi, ta riƙe hannuwa a kai ta ce, "Fad, something very abubuwa za su faru. Allah ya sa dai ba abin da nake tunani ba ne." "Me kuma wannan dan Allah wanda kika yi shiru?" Fadi ya tambaya. Instead ma ta yi magana sai kuma ta fashe da kuka. Ta kasa magana, hankalin Fad ɗin ya kuma tashi yana roƙonta ta gaya mishi abin da ke faruwa. Daddy ya zauna ɗabas a ƙasa, haka Momi ma, a bisa umarnin wanda Momi ta kira da uncle, ya ce, "Calm down." Momi ta share hawayen idonta ta ce, "Chief." Chief ya ce, "Kukan me kuke yi?" Momi ta haɗe yawu mai zafi ta ce, "Abin da Farida ta yi muku ne ya ba mu tsoro, shi yasa muke ba ku haƙuri." Daddy ya ce, "Duk da mun ma gama magana, amma bai kamata a ce ta muku haka ba. On behalf of her, we apologize. Please forgive her and give her your blessing, please, dan Allah." Ya ci gaba da magana don ganin ma ba su ma ɗauki zafi sosai ba.
Amma daurewa yake yi na maza yana ta magana. "I have another offer, please, dan Allah kar ku ƙara dawowa har abada. Name a price, zan ƙara muku, amma za ku yi min alƙawarin ba za ku kuma waiwayen mu ba. Sannan ina son a daren nan mu je in kama muku hotel inda ma za ku kwana. Da sassafe zan kawo muku saƙon, cash ko transfer, duk wanda kuke so zan yi." Chief ya yi dariya irin nasu na manya yana buga sandan hannun shi sanda ya mai isan shi kafin nan ya tsaya cak da dariyan kamar ma ba shi ne yake gama dariya yanzu ba. Ya ɓata rai ya nuna shi da sandan hannun shi ya ce, "Wannan deal ɗin namu mun rusa shi gaba ɗaya. Mun fasa karɓan kuɗinka, ka riƙe abinka ka ba mu ‘'yarmu. I hope dai I make myself clear. Let's go." Ya miƙe tsaye. Su mantse Momi da Daddy suka yi, ko numfashi ya kasa fita wa Momi, baki da idonta duka a buɗe. Uncle Emeka ya miƙe, ƙasa ta yi. Uncle ya miƙe, Emeka kasa tashi ya yi ya zuba Momi ido. Maganansu duka a cikin harshen Turanci suke. Fadi ya jijjiga Fa'iza ya ce, "Talk to me, kar ki sa in mutu zaune." Tun rikicin Fahad da Farida bai sake mata kallon arziki ba, bare ma sannu ya haɗa su. Kwata-kwata ma ba sa zama inuwa ɗaya, yau ma dan ma yana son jin amsa a wajen Fa'iza ne, da ma ba zai taɓa zama a wajen ba. Ita kuma Farida bata san abin da ya sa ta zauna a wajen ba. Tana son zuwa ɗaki amma ta kasa, ta zaƙu ta ji abin da ya kawo mutanen nan gidansu kuma suke musu kuka. Mutanen ma da ganin su ka san inyamurai ne. Ta ce ko dai kuɗi suke so da wajen Daddy suka zo karɓa. In ba kuɗi ba me zai sa ma hankalinsu ya tashi haka har ma kuma su kaskantar da kansu haka? Gashi da alama suna fama da talauci don har kaurin talauci suke yi a cewar ta fa. Mai haɗin iyayenta ma da su, tambayan da ke mata yawo a zuciyarta kenan. A ɗaya ɓangaren kuma ga takaicin Fa'iza da ta fita da Shamsu, wani ɓangaren kuma ta kasa gane mai zuciyarta ma ke nufi da yake ta azalzalarta a kan tunanin Shamsuddin, common driver and waiter. Nan ma kuma in ji ta da faɗa. Gyara zama ta yi ta ɗaura ƙafanta ɗaya kan ɗaya tana jijjiga su, masifa da son zuciya gaba ɗaya suna cinta. Fa'iza da ta zuba waje ɗaya ido tana son sauraron abin da ke faruwa a ɗaya falon, sai dai ya yi nisa nisa ma sosai. Amma a hakan ma tana jin kaɗan kaɗan kuma ta kasa fahimtar me ke faruwa. Jikinta ya ɗan yi alamar fara rawa kamar ma ana kaɗa shi. Ta fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahad ya kama ta don yadda ma take girgizan nan alama za ta iya suma. Yana ta tambayan ta, "Fa'iza, mai ke damun ki? Ki min magana mana." Fa'iza da wuyanta gaba ɗaya ya gama bushewa, bakinta a buɗe, sai numfashi da take yi da ƙarfi ƙarfi. Yayin da maƙogwaronta yake mata kamar ma zai tsage saboda bushewa. Da ta ɗaga hannuwa ta yi wa Fahad nuni da ya bata ruwan sha. Da sauri ya nufi firij ya ɗauko gorar ruwa ya buɗe ya miƙa mata. Hannunta na ta karkarwa ta karɓa ya kubce zai faɗi ƙasa. Da sauri ya karɓa ya saka mata a baki ta kwankwaɗe duka kafin nan ya sauke ta. Ta sauke ajiyar zuciya ta dafa ƙirjinta da yake ta sa alaman kamar zai fito. Paris ta ce, "Munafuka, magulmaciya, ki gama iskancinki, zan yi maganinki. Jira nake in gama da waɗancan in dawo kanki, kar ki ɗauka ma kin ci banza." Fa'iza bata ko kalli ma inda take ba, ta damƙe hannuwan Fahad da ƙarfi ta ce, "Ɗan uwa, ɗan uwana, akwai wani tashin hankali da ke tunƙaro gidanmu, ya kamata mu dage da addu'a Allah ya taƙaita shi." Tana magana a hankali kuma magana yana yankewa da ɗai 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 ɗai. Fahad ma ya damƙe hannuwan nata da ke cikin nashi da ɗayan hannun shi ya ce, "Please talk my sister, menene abun nan? Na kasa samun natsuwa gaba ɗaya. Tun safe gabana ke faɗuwa." Faris ta ja dogon tsaki ta miƙe za ta bar wajen. Fa'iza ta ce, "Fahad, kalle mutumin tsakiyar nan, baka ga mugun kaman da suke yi da ya Farida ba? Komai nasu iri ɗaya ne da ya Farida, kamar ma an tsaga kara." Tum tum gaban Farida ya buga don jin maganan Fa'iza. Da sauri ta juyo fuska ta zuba Fa'izan ido. Gabanta na tsananta faɗuwa, idonta a waje. Ba ku kalli kamar suke da ya Farida ba? Kamar yadda nake in ina. Ba ku kalli kama suke yi ba? Ai akwai alaman kama ko? To, something akwai shi a nan gurin, something wrong, something bad, duka dai suna nan. Zai faru da wannan baiwar Allah, kowa ya shuka alkhairi zai ga alkhairi, kowa ya shuka sharri zai ga sharri.
Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira, shine fatanmu.